Ya riga ya yi, yanzu ba da ɓata lokaci ba za mu aza babban malaminmu, shugaban majalisar malamai na jiha gabaki ɗaya, shine a Sheikh a Dr. Suleiman bin Daud daga Maradi, tare da Alarahama Malam Anas Shu'aibu daga Maradi shi ma insha Allah. Anas Adam insha Allah daga Maradi. Saboda ka arama faltafadal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضبن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ba haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya tara mu a cikin wannan gari mai albarka a ƙarƙashin gayyata ta aure da Allah ya azurta wani daga cikin ‘yan uwanmu da samun aure. Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure. Ubangiji Allah ta'ala ya kwararo rahama da albarka da alkhairai a cikin wannan aure. Duk abin da ake ji ma tsoro a cikin auratayya, Allah ya tsare ya kare. Allah ya sa wannan aure ya zamo sanadiyar wato samun aljanna da gafara ga amarya da ango. Muna fatan sauran auratayya na al'ummar musulmi gaba ɗaya, Allah ya sanya albarka da zaman lahiya da fahimtar juna a ciki. ‘Yan uwa musulmi, mun saurari wa'azuzzuka daga bakunan malumma daban-daban. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji daga bakunansu. Zan karanta muna hadisi guda ɗaya in dakata a kan shi. Daga cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce igtanim khamsan qabla khamsin. Ka ribanci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar. Abu na farko sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shababaka qabla haramika. Ka ribanci ƙurciyarka, samartakarka, yarintarka kafin tsufanka ya zo. Duk wanda bai ci moriyar yarintar shi ba, to in tsufa ya zo zai yi ladama. Duk wanda bai yi amfani da ƙurciyar shi ba da samartakar shi lokacin da yake jin ƙarhi, bai more wannan lokacin ba, to wallahi ya tabka babbar asara, domin a cikin matakaiya na rayuwa babu mataki mahi kima mahi tsada kamar mataki na lokacin samartaka, na lokacin ƙurciya, na lokacin da mutum yake jin ƙarhi. Wanda za ga da dama daga cikin matasa suna amfani da wannan lokacin a wajajen da ba su dace ba.
Wani ma saurayin kawai a rayuwan shi, a matsayin shi na saurayi mai ƙarhi wanda Allah ya ba shi damammaki zai iya yin ababe da yawa a rayuwa, kawai sai ya ɗora bin inuwa in ta gusa ya gusa, ko ya ɗora dara ƙodagai, ko ya ɗora wato zaman kashe wando, ko kuma wasu ayyuka na banza da wai. Kaga lokacin samartaka lokaci ne mai kima. Duk mutumin da ko ilimi kaga mutum bai sami ilimi ba har ya wuce lokacin samartaka, to akwai wahala ya same shi. In ilimin boko ne kaga mutum bai yi ba har lokacin da ake ce ma lokacin samartaka ya wuce, wallahi wahala ke da kwai mutum ya same shi. Idan ilimin addini ne ya wuce bai same shi ba, wahala ke da kwai. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce duk wanda karatu ya kuce mashi lokacin samartaka, to a mai kabbara guda huɗu, domin gawa ce wannan. Don haka saurayi, babu abin da yake da kyau ga saurayi matashi kamar karantar addini, kamar ya ba da wannan lokacin nashi wajen neman ilimi. Ka san abubuwa guda uku su ne abubuwan da suka cancanta mutum ya ɗora fafutuka a kansu a rayuwar shi. Duk wanda kaga yana zuwa, yana goho, yana shan wahala, amma kuma ba ɗaya ba ne daga cikin waɗannan ukun yake nema, kai wannan saura kaɗan in ce ɗan asara, domin ɓata lokacin shi yake, asara ce yake. Na farko cikinsu shine ilimi, kuma shine mahihici. A ganka kana zuha, a ganka kana wahala, a ganka kana fafatuka, a ganka ka hana idanka kwana, a ganka ka hana kanka shakat akan cewa sai ka sami ilimi, ko ilimin duniya, ko ilimin lahira, ko ilimin addini, ko ilimin boko. Dukkan ilimi yana da kima, yana da daraja. Imam Shafi'i ya ce ra'aitu al-ilma sahibuhu karimun walau waladatuhu aba'ul li'am wa laysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'azzima sha'nahu qaumun kiram wa yattabi'unahu fi kulli halin kara'i dha'ni tatba'uhu as-sawam. Yace na ga ilimi me shi mutum ne mai daraja, ko da kan uwayen da suka haife shi su ba masu daraja ba ne. In dai mutum yayi ilimi zai zamo mai daraja ko da uwayen shi ba kowa ba ne a cikin al'umma. Yace walaisa yazalu yarfa'uhu, ilimi ba zai gushe ba yana ta ɗaga darajar mai shi, yana ta ɗaukaka shi, ila an yu'azzima sha'nahu qaumun kiram, har sai an kai inda mutane masu girma masu daraja za su ɗora girmama sha'anin shi. Wa yattabi'unahu fi kulli hal, su ɗora biye shi a kowane hali, in yayi gabas su yi gabas, in yayi yamma su yi yamma, in ya duka su duka, saboda girma da kima na ilimi. Kara'i dha'ni tatba'uhu sawam, ya ce kawar mai kiyan dabbobi, yanda kaga garken dabbobi na biye da shi, to haka nan ne mai ilimi al'umma, jama'a, gayya suke biye da shi. Imamu Shafi'i, Allah yi mai rahama, ya faɗi maganganu da yawa bisa kan ilimi, saboda shi ƙin yana cikin masu ilimi wanda suka san menene ilimi, wanda suka san ƙimar ilimi, suka san darajar ilimi. Don haka saurayi babu abin da ya dacewa da shi kamar a gan shi yana neman ilimi. To in kau aka yi rashin sa'a, kai baka cikin matasa waɗanda suke neman ilimi, to ya kamata a ce rayuwarka tana fafatuka ne akan ka samu mulki ko matsayi. Shi ma yana cikin abin da ake kashe kai wajen nema. A ce abin da kake yi ba aikin banza ba ne, matsayi kake nema a duniya, ɗaukaka kake nema, mulki kake nema. Kaga mulki yana cikin abin da ake nema, domin wasu mutane Allah ya ba su kuɗi kuma ya ba su ilimi, yanzu mulki suke nema. Kaga su hau tudu, su sauka a kwari, su sha wahala, su ɗauki kawai saboda neman matsayi. To matsayi da ɗaukaka yana daga cikin abin da ke kimanta ɗan adam. Wani mai hikima ya ce dukkanin 'yan adam da kake gani daidai suke da juna, daidai suke da juna, babu wani hihiko a kansu, saboda in takama suke da asali, to me asali? Ka san yanzu in kaga mutum yana ganin kamar su ne manya, su ne 'yan asali, saboda mi? Wai saboda su Gobirawa ne, to bakin jahili ne, ko kuma saboda su Katsinawa ne, to shirgegen jahili ne, ko kuma saboda su Buzaye ne. A wannan shirme ne. Wani mai hikima ya ce annasu min jihati timthalu akfa'u, abuhumu Adamu wal ummu Hawwa'u, fa in yakul lahum fi aslihim sharafun yufaqiruna bihi fattin wal ma'u.
Ya ce mutane in dai ta ɓangaren gangar jiki ne, wallahi tsarin juna suke, ba wanda ya wani. Kawai dan ka ganka dogo shala sai ka ɗora ganin ka gajere, ko dan ka ganka liƙe ƙasa can ƙasa sai ka ɗora ganin kai ne ya kamata a girmama, kai ne mai daraja mai girma. A'a, kana da kai yana da kai, kana da kunnuwa yana da kunnuwa, kana da hanci yana da hanci, kana da fata yana da hata, kana da ƙashi yana da ƙashi, kana da tsoka yana da tsoka, kana da jini yana da jini, kana da lakka yana da lakka, kana da jijiya yana da jijiya. Duk abin da kake da yana da. Don haka a ɓangaren da ya halitta tsaran juna kuke. Annasu min jihati timthalu akfa'u, abuhumu Adamu wal ummu Hawwa'u. Babansu Annabi Adamu ne, uwarsu kuma Hawwa'u ce. Ko ka isa ka canza uwa ne? In ka ga mutum ja ne, hori ne, baki ne, wankan tarwatsa ne ko na tarnatsa, asali dai uwar shi Hawwa'u, baban shi Adamu. To kurin mi, takaman mi za ka yi ma ɗan uwanka ɗan adam? Shi ma ɗan adam ne, kai ma ɗan adam ne. In ka kai ta lissahi, ni ne wane jikan wane jikan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane, to ci gaba don Allah in baka kai ga Annabi Adamu. Shi ma in ya zano kuma haɗewa za a yi. Shi ne wannan ya ce fa in yaku lahu fi aslihim sharafun yufakhiruna bihi, idan a asalinsu suna da wani abin da ya dace su majuna tunƙahu da shi da alfahari, fattinu wal ma'u, caɓallaka ne da ruwa. Wallahi akwai mutumin da har kashe kanshi yake bai kan kabilanci. Ah, mu kabilanci. Akwai mutumin da ko addu'a yake, shi roƙon shi dai Allah daga kabilar shi. To Allah daga ta sai ayi mi. Don haka roƙon Allah ya daga kabilar ka shirme ne kake da jahilci. Ka roƙi Allah ya daga addinin musulunci. Shiriri ta kai kake da duhun kai kake nunawa. Babu ɗaukaka kamar ta ilimi. Don haka ya ce in dai mutane suna da wata daraja wadda ya kamata su majuna tunƙahu da shi, fatsini wal ma'u, to caɓar ruwa ne da laka. Kamata ka buga gaba ka ce ni ne wanda ɗan asalin wanda aka halitta da caɓar laka, to ka kai makwara kenan wajen iya ganin asalinka. Ka ce ni ne wanda aka halitta da ɗigon maniyin nan, to ka kai makwara kenan. Amma duk abin da zaka zana to ƙarshen kenan. Sai ce mal fakhru illa li ahli ilmi innahum alal huda liman istahada adillahu. Babu inda abin alfahari yake sai ga wanda suka yi ilimi, domin su suna kan shari'a, kuma wanda ya nemi a nuna mai sai su nuna mashi. Wa qadaru kulli imri'in ma kana yuhsinu, kuma gwalgwadon matsayin kowane mutum, gwalgwadon abin da yake kyautatawa, gwalgwadon abin da ya iya. Ƙwarewarka ga aikin hannu yana baka matsayi, ƙwarewarka ga wata sana'a yana baka daraja, gwalgwadon darajarka gwalgwadon abin da ka ƙware a kan shi. To mahallu shahidi shine duk saurayin da aka samu yana fafatuka wajen samun ɗaukaka da matsayi, wannan yana cikin abin da ake nema, ba ɓata lokaci ba ne yake ko. To sai abu na uku shine kuɗi, dukiya, cappa, nera ko sefa. In aka ganka kana hwama kana zuha, me kake nema? Sai aka ga kuɗi kake nema. To gaskiya kana da hankali, domin kuɗi sun cancanci a neme su, ko ba su cancanta ba? To amma a same ka kana saurayi matashi, kana wata ɓartaya ko wani shiririta, kai ba karatu ba, kai ba neman matsayi ba, kai ba neman kuɗi ba, to ciyan mi kake yi? Ɓata rayuwarka ne kake yi. Kai in ka rasa wa'annan guda ukun gaba ɗaya, kai ba ka cikin masu fafutuka wajen neman su. To da Allah ga wata shawara ta huɗu. Ka yi ƙoƙari ka aikata wani aiki wanda mutane za su ɗora yabanka ko bayan ranka. I wani alheri, shibka wani alheri wanda za a ɗora tunawa da kai ana ambatonka da alheri, shi ma hankali ne da wayo. Amma in ka ga ba ka nan, ba ka nan, ba ka nan, to ina gudun kana cikin 'yan asara. Allah ya kiyaye. Don haka 'yan uwa, mutum ya ci ribar samartaka shi kahin tsuhon shi. Masu hankali bayan tsuhuwa ya zo masu ladama suke yi, wanda fa sun ci ribar samartaka, amma ladama suke, me yasa ba su lullumka ba abin da suka yi. Ba balle kai da kwata-kwata baka mori yarintarka ba. Wai a cikin rayuwar ɗan adam Akwai wani lokaci wanda Allah yake ba ɗan adam mai daraja, mai kima irin lokacin samartaka, lokacin ƙurciya? Babu shi. To saurayi, dan wani ana zancen saurayi sai ya diba hada shi. To barin gaya maka kowa ya saurayi. Saurayi shine wanda shekarun shi daga 16 har zuwa 40. In shekarar ka 39 da gaske ne kai yanzu saurayi ne. Amma da ka cika 40 ka hauda, to in ana neman dattawa don Allah ka ɗora tahiya har da kai. Da ka hauda bisa 40, to yanzu ka shiga layin waɗanda ake ce ma dattawa har sai ka kai shekara 60. Daga 41 har zuwa 60 duka waɗannan dattawa ne. To daga ka hau da 60 ka ƙara ɗaya, to kai kuma yanzu layin tsohi kake. In ka ji ana cigiyar tsohi, ka je ka ce ga mu, ka yi daidai. Daga 61 har zuwa mutuwa, wannan shekarun tsufa kenan. Don haka ashe saurayi shine wanda ya wuce shekara 15, 15, 20, 30 har 40. Amma da ka take 40 ka share ta, to tsoho ko kuma dattijo ko? Kun zama dattawa wanda ya kamata a ce sun yi kowa sanin ya kamata. Manzon Allah ya ce ka ci amfanin ƙurciyarka da samartakarka gabanin tsufanka ya zo, saboda tsufa shine lokacin rauni. Karanto aya al. Allah ya magana akan samartaka da tsufa a cikin suratul Rum, ya ce mi?
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة.
Na'am.
ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة.
Haka.
يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Ayasi ne ya ce wa man nu'ammiru.
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
Allah ta'ala yake faɗi a cikin wannan ayar ta suratul Rum cewa Allah shine wanda ya halice ku daga rauni. Menene raunin? Ɗugar ruwan da aka halice ku daga gare shi ko? Thumma ja'ala min ba'di Allahu alladhi khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin, sannan ya sanya ƙarhi bayan wannan rauni. Menene ƙarhi? Wasu suka ce shine yarinta da samartaka. To sannan bayan wannan ƙarhin kuma Allah ya sanya rauni ya biyo baya, wa shaiba da hurhura. Kenan raunin shine tsuha. Kaga kenan ɗan adam yana fara daga rauni kuma ya ƙare da ya ƙare da rauni. Shi yasa Allah ta'ala ya ce duk wanda muka mai doguwar rayuwa to sai mun maida shi baya a cikin halitta. In Allah ya ma doguwar rayuwa to yadda ka faro haka zaka ƙare. Thumma yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lama min ba'd ilmin shay'a ko ba'd ilmin shay'a a cikin Nahl da cikin Hajji. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce sihhatika sihhataka qabla saqamika. Ka ci ribar lahiyarka kahin rashin lahiyarka. Kaga lahiya wannan wallahi ba a sayanta da kuɗi. Lahiya ta hi kuɗi ƙima, ta hi arziki. Da za a cika ma garin runhar kurma, a cika ma shi da jika goma goma tun daga sama, tun daga ƙasa har sama, ɓaɓul. A ce Alhaji Tanko, ka ce na'am. A ce wannan kuɗin gaba ɗaya naka ne, ka washe baki kana farin ciki, sai a ce amma daga yau baka ƙara kashi. A kawai shi kan nan bai hutawa, ba wai jin shi abba za ka yi ba, za ka ji shi kawai bai ƙara hutawa. Tsakaninka da Allah Alhaji Tanko ka yarda? Wallahi ba ka yarda in dai akwai hankali gare ka. Kasan wani saboda son kuɗi ya ce eh eh na yarda. To ku ba shi ku gani, sati guda ya yi yawa ya saki ra'ayin nan, ya ce a bar ni kawai in yi kayana, a kwashe takardun banza. Ab kenan kima ta a ce Allah ya barka da lahiyar da kake iya zukkuto shi ya huto salim alim, wallahi wannan ni'imai ta fi arziki. Inda Allah zai baka kuɗaɗe na hitar hankali amma ya hana ma yin bayan gari, wallahi tallahi baka da buƙatar haka. Ashe kana tattare da abubuwan da sun yi dukiya. Yanzu duk mutumin da Allah ya bashi kuɗi amma ya hana mai lahiya, kai kana tunanin da kai da shi waye wani?
Kai kuma ga ka lahiya kalau, ka hijakin gidanka lahiya. Da kai da shi wa ya ɗara wani? To ni'ima, in dai ana zancen ni'ima wajen masu hankali, wallahi ni'ima ka ta hita shi. Amma da yake yanzu rayuwa ce ta maita da jarabar kuɗi, sai ga mutum wani haƙo shi yake kashewa saboda ya samu kuɗi. Wani sai ya janyo magarinsu bala'i saboda shi dai ya samu kuɗi dai. Da yake irin wannan rayuwa ce yanzu, wani shi yake a shi in ya samu kuɗi, ko da rasa ido, ko da rasa ƙafa, ko da rasa lahiya, to kawai dai yayi. Ina ai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka annama hizat lahu dunya bi hadafiriha. Duk mutumin da cikin ku yawa ya gari yana da aminci cikin jama'ar shi, ba tashin hankali, ba tsoro, hankalin shi kwance cikin jama'ar shi, mu'afan fi jasadihi, yana da lahiya a cikin gangar jikin shi, baya da matsala, inda hukutu yaumihi, kuma yana da abincin da zai ci a wannan yinin, ba hu abincin shekara ba ko na sati ko na wata, a'a, manzon Allah ya ce a wannan yinin dai yana da abin da zai ci. Sai manzon Allah ya ce to wannan kamar an sakan mai duniya ne da sasanninta gaba ɗaya. Ma'ana Allah ya gama yi maka komi. In ka waye gari lahiya lau, ba tashin hankali yankin da kake, ka waye gari gangar jikin ka lahiya lau, baka da wani ciwo, ka waye gari abincin da zaka ci a wannan yinin naka, to wallahi ya kamata ka zama cikin masu godiya ga Allah. Bai kamata ba a ji kana tsuki ko kana damuwa ko kana zulumi bisa kan wani lamari na duniya, domin Allah ya gama yi maka ni'ima. Imam Shafi'i ya ce, "Idza asbahtu indi qutu yawmi fa khalli al-hamma anni ya sa'idu wa la tulqi humuma gadan bibali fa inna gadan lahu rizqun jadidu." Idan na waye gari ina da abinci na na yau wanda zan ci, ya ce to ka shafa mana lahiya game da duk wata damuwa ya kai sa'idu. Ka daina ka mana labarin gobe, me za a yi gobe? Ya ce a'a, yanda Allah ya bani arzikin yau to goben ma in dai ya iya kai ni to sai ya bani arzikin gobe. Don haka ‘yan uwa, ana son musulmi ya amfana da lahiya shi kamin rashin lahiya. Yanzu nan cikin mu wane ne ke da garantin cewa sai ya ƙare rayuwar shi yanda yake, gaban shi suke lahiya lau? Babu. Yanzu nan in Allah ya ga dama sai ya haddasa ma. Baka ga wani mutum ba daga sarɗe, dalilin sarɗe kawai zai ja sai an ƙire mai kafa. Baka ga wani mutum ba abinda baka tunani baka tsammani zai zama sanadiyar salwantar da wata gaba tashi. To so ake gaban da Allah ya bamu, lahiyar da Allah ya bamu, mu ci moriyarta kamin ciwo ya zo. Akwai waɗanda Allah ya kaddara musu ba za su mutu da ido ba, za su makamci. Akwai wanda Allah ya kaddara musu ba za su mutu da hannuwa ba, za su kuturci. Akwai wanda Allah ya kaddara musu ba za su mutu da ƙawahuwa ba, za su gurgunci. To yanzu da Allah ya bar maka kamin ya amshe, me kake yi da su? Wace moriya kake ci? Wani amfani kake ci da su? To ka yi amfani da lahiyarka. Duk abin da ka san ana yi na amore ma ido, a ci amfanin ido duniya da lahira, ya kamata ka yi shi tun kan Allah ya amsha kayan shi. Duk abin da ka san ana yi da gabbai, a ci amfanin su duniya da lahira, wallahi ya kamata ka yi tun kafin Allah ya amsha kayan shi. A kowace kyaftawa akwai yiwuwar Allah ya karɓe kayan shi. Yanzu kana nan kana ta son ka yi karatu kuma ka kiya. To in Allah ya rihe idan sai kaka, kuma baka yi ba karatun. Wataƙila kana son ka shibka ma kanka wasu ababe da hannayenka, ka shibka tun yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mu ci amfanin lahiya kamin rashin lahiya. Kamar da Ibn Umar ya ce, khudh min sihhatika limaradika, ka yi riƙo da lahiyarka saboda rashin lahiyarka. To wannan aiki ne na masu hankali. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yana dora mu akan wato abin da zai zame mamu alheri duniyar mu da lahirar. Abu na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace, hayataka qabla mautika, rayuwarka kahin mutuwarka. Ka ribanci rayuwarka kahin mutuwarka. Wai don me Allah ya halice mu? Don mu zama masu noma kawai. Kasan wani wai shi manomi ne, noma ne yake hana shi bin Allah. Salloli ma gaba ɗaya ba su da kima wajen shi saboda gonar shi. A'a, Allah bai halice mu ba saboda noma.
Allah bai halicce mu ba saboda neman kuɗi. Allah bai halicce mu ba saboda mu zama ɗan danƙaro sarkin aiki. Ya halicce mu ne saboda mu bauta mashi. To babu abin da ya yi kima a duniya kamar ka zama bawan Allah na ƙwarai mai bautar Allah a kowane lokaci. Duk abin da kake tunani, ka san wani ya zama ɗan bautar ƙasa. Allah ya halicce ka dan ka bauta mai, kai kuma ƙasa kake bauta ma. Har ma ka ji mutum yana faɗa wai da addini saboda ƙasa. Yo ƙasan me? Da ƙasa da ƙasa ba duk ɗaya ba ne in dai babu addini. Ba ta da kima, ita kanta ƙasai ƙimar ta da darajar ta shine bautar Allah bisanta. Wallahi ƙasar da ake bautar Allah bisanta tana ma Allah godiya, tana farin ciki, tana jin daɗi. Ƙasar da ba a yi kuma tana baƙin ciki, kamar yadda manzo Allah sallallahu ya tabbatar da haka. Kai wai ba ƙasa ba, manzo Allah wani kututturen icce ne na dabino yake hawa yana huɗu ba da kamin a yi mai mimbari. Amma radda aka mai mimbari ya hau mimbari ya mai da kututturen gehe, duk sahabban da suke wajen sai da suka ji kututturen yana kuka, yana shashsheka irin ta jarirai. Sai da manzon Allah ya sabko daga mimbarin ne ya je runguma kututturen nan, sai aka ji shi yana shashsheka kamar ana daddaba jariri ana ba shi haƙuri. Ko da manzon Allah ya dawo kan mimbari sai ya ce wannan kututturen da kuke gani ya fashe da kuka ne saboda an daina yin wa'azi da ambaton Allah bisan shi. Da bisan shi ake, yanzu an maida shi gehe an ɗora mimbari. Ai babu abin da bawa baya da kima baya da daraja sai in yayi bauta. Shi yasa kake ganin tsakanin sunan bawa da bauta akwai alaka ko? Akwai alaka a Hausa, a Larabci ma akwai alaka. Al'abdu al'ibadatu. Don haka dan bauta aka halicci bawa, kuma wallahi sai ka yi bauta, ko ka bauta ma Allah, ko ka bauta ma shaiɗan. Wanda bai yi sharan masallaci ba, Bahaushe ya ce zai yi ta kasuwa. Harabu min riqqi alladhi khuliqu lahu fabulu bi riqqi nafsi wash shaitan. Duk wanda ya gudu daga bautar da aka halicce shi saboda ita, to sai ya haɗa cikin bautar san zuciya ko kuma bautar shaiɗan. Allah ya tsare. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci ribar rayuwarka kamin mi? Kahin mutuwarka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mi? Ya ce ka ci ribar ghinaka qabla faqarika. Ka ci ribar arzikinka kahin talaucinka. Wa ma yadaril faqiru mata ghinahu wa ma yadaril ghaniyyu mata ya'ulu. Talaka bai san yaushe ne wadatan shi zai zo ba. Allah yana iya wadatar da matsiyaci a kowace kyabtawa. Kuma haka shi ma mai arziki bai san yaushe ne talaucin shi zai zo ba. Kisa kake ganin duk yanda ake cewa wane ya fi kowa kuɗi a duniya, to in ka je ka bincika kuma sai ya fi kowa haukan neman su. Shi yasa aka ce ma ka nuna mawadaci sai abin ya zama aiki. Ka taɓa ganin mawadaci da idonka? Ban sani ba ko nan garin Ruhun in akwai mawadata, mu dai can Maraɗi babu su. Akwai masu kuɗi amma ba mawadata. Ka san kowa ya mawadaci? Mawadaci shine wanda baya da buƙatar kuɗi kuma baya da su. Domin wadata a Hausa shine ƙin ƙaunar abu. Aka ce wane ya wadatu daga gare mu, bai buƙatar ku ba sai ya hulɗa da ku ba, ya wadatu. To amma yanzu mutum idan shirya yake neman kuɗi kuma ka nuna shi ka ce mawadaci ne, a'a baka san dai mawadaci ba shi yasa. Mabuƙaci ne billahi lazi. Wannan mabuƙaci ne yana da buƙata shi yasa yake zuwa yana sanya kanshi cikin hatsari wajen neman kuɗi. To mu muna da su da yawa, wanda in dai ana zancen kuɗi masu kuɗi ne, akwai kuɗi, amma ho mabuƙacinsu ne har yanzu. Sai ka tarda shi ma kusa mutuwa wajen neman su, kuma ya fi kowa tarin su. Sai ka tarda shi yana sanya kanshi cikin hatsarra, gwalgwadon yadda suke ƙaruwa, gwalgwadon yadda yake ƙara rikicewa da haukacewa da ruɗewa wajen neman su. Don haka Allah ya gaskiya, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah shi kadai ne mawadaci. Domin Allah ta'ala bai da buƙata ga kowa, bai da buƙata ga komi. Imam Shafi'i ya ce makan shi ghaniyun bila malin anin nasi kullihim wa laysa al-ghina illa an shay'i la bihi. Yace ni mawadaci ne amma wallahi ban da ko dala. Inji Imam Shafi'i. Yace amma na wadatu daga mutane gaba ɗayansu. Yace domin ba komi ba ne wadata sai ya zama baka da buƙatar abu. Ba ka damƙi abu ba kuma ka ɗora ka wadatu daga gare shi, saka shi in ka wadatu daga gare shi. Na haka duk wanda ya ce ma shi mawadaci ne to ɗauki kuɗin shi kaf ka tahi.
In ya ce zo ba ni kuɗi na ce a mawadaci bai buƙatar kuɗi. Ya wadatu daga gare su. Don haka ka yi amfani da wato arzikin da Allah ya baka kafin ka talauci. Allah bai ɗauki alkawali da kai ba cewa tunda ya baka kuɗi sai ka mutu da su. A tarihi na nesa da na kusa an sha samun wanda ya damƙi kuɗaɗe, iya kuɗaɗe, wanda a yawan kuɗaɗen in aka kalla sai aga ko shekara 100 Allah zai bashi ba su ƙarewa, amma wallahi su ƙare cikin shekara 5 ko 10. In Allah ya ga dama haɗa ma wato rukunnan talauci da shika-shikan talauci, wallahi cikin ‘yan mintuttuka yake haɗa maka su. Dandanan sai ka ga wata matsala ta samu. Alhaji wani dama yana da miliyan 30 wajen ka ya zo ya ce buƙatar su yake. Kuma mutane ma dama tsarin su da sun ji tangarɗa to kowa zuwa yake jaye harakar shi da yake da kai. Da kuma yanzu irin rayuwar yanzu da wannan ya jaye wannan ya jaye sai ga da abin asiri ya tonu. Shi yasa kai hattara da Allah. Alƙur'ani ya kama mu labarin waɗanda suka samu kuɗaɗe suka ɗora ganin cewa wai ko Allah ya turo masifa ma dole sai ya rage masu wani abu. Wani lokaci in mutum ya yi arziki yana da irin wannan. Akwai mutanenmu wanda faɗi ne Abbas, amma dai a zuciyarsu suna ganin Allah bai iya talautar da su. Ma azunnu an tabi da hadhihi abada. Mutum ya kalli Allah ya ba shi gidaje, a Maraɗi yana da gida 30, a Yamai yana da gida 20, a ina yana da gidaje, bayan gidaje kaɗai tsabar kuɗi yana da kuɗi zunzurutun kuɗi a banki miliyan kaza ko miliyar kaza, yana da motoci kaza. In mutum ya nazari sai ya ga shi fa ƙarfin talauci yanzu. Allah bai iya talautar da shi. Domin a lissafin ɗan adam sai ya ga to in ma masifa za ta zo, ai ba yayyewa ta haɗa ga duka dukiya. Tana yiwa ta haɗa ga gidaje kaɗai, ko ta haɗa ga gonaki kaɗai, ko ta haɗa ga kuɗi, ko ta amma dole sai an raga mai wani abu. To irin wannan lissafin ne wancan arnan yayi. Ya kalli dukiyar shi ya ce ma azunnu an da hadhihi abada. Wannan dukiyar tawa ko da Allah zai turo da bala'i da masifa ya ce ni wallahi ban zaton za ta ƙare har abada. Ƙarshe ta ƙare ko bata ƙare ba? To hattara da Allah. To haka shi ma maciyaci matalauci. In Allah ya ga dama lokaci ɗaya wallahi sai ya tashi mutum nawa. Kuna nan kuna fama da rayuwar talauci da shi, in Allah ya ga dama ɗaga shi kawai sai Allah ya kawo wani wanda ba dangin uwa ba ba na uba ba, sai ya ɗan malmatsa mashi ya ce taho. To da ya taho kuma sai tahiya ta zama tahiya. Dandanan sai ga abubuwa sun canza. To Allah shi yake haka, saboda haka manzon Allah ya ce ka ci ribar kuɗaɗen da Allah ya baka kamin talauci ya zo ya same ka. Abu na ƙarshe, na huɗu ne ko na biyar? Na biyar ne ko? To na biyar shine na ƙarshe wanda zan tsaya a kan shi. Manzon Allah ya ce ka ci ribar damar da kake da ita kamin rashin dama ya same ka. Shine ma'ana faragaka qabla shugulika. Kaga dama, mutane da dama in Allah ya ba su dama ba su damawa, sai dai su daddame ta. To ita kuma dama ba ta dawwama. Duk lokacin da ka samu dama, to ka ci moriyar daman nan da dama, domin dama ba ta dawwama. Abin da na faɗi na daidai Allah ya amfane mu da shi, kurakurai Allah ya gafarta mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu bi khairin jaza. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa.